So ina nan kuma nasiha ce ga iyaye waɗanda duba ga lokaci ya canza. Ba lallai ba ne ki bar ‘yarki da tunaninta da zaɓinta ko kuma matsayinka na uba. Ku sani lokaci ya canza. A da za ka iya ganin mace ka biyo ta har gida, ka nemi izini kuma iyaye su baka. A kuma can dauri ba haka ake yi ba. To ina so mu koma wannan sunnar ta dauri wacce ita ce asali, musamman a cikin ƙabilar ƙasar Hausa Fulani, wacce ta zo sunna ce mai haɗe da addini ko kuma al'ada ce wacce addini ke tafiya da ita tun dauri, tun fil azal, wanda aka san Hausa Fulani da menene da alkunya. Da iyaye can asali suke zaɓa wa 'ya'yansu mata maza na gari, haka su ma mazan iyaye su zaɓa wa 'ya'yansu maza mataye na gari, musamman ma ga abotan zumuntansu waɗanda suke tare da su, ko kuma 'yan uwansu wanda shari'a ta halasta a yi aure a tsakani. To yanzu dole sai mun koma wannan, in ba haka ba kuma 'ya'yanmu su ci gaba da kwantai, su ci gaba da tsofewa, ku bar su da tunaninsu, daga su sai 'yan social media, sai samarin shaho. Ana abin da nake gaya muku 'yan social media, a gabana ina da masaniya akan wani aure wanda za a yi da saurayin social media, sai da aka tara iyaye ya nuna shi babba ne, duka ana jiran ya zo. Ya hawo jirgi da shi da iyayensa duka a matsayin suna hanya, iyaye an tara 'yan uwa, kuma daman ta daɗe ba ta yi aure ba. To dai in taƙaice muku, har yanzu jirginsa bai yi landing ba, yau yanzu an doshi shekara 1.5 zuwa 2. Har yanzu jirgin bai yi landing ba, sun yi disappear. Idan kun fahimta, gaba ɗaya wannan dama can ƙarya ne, domin a iska aka haɗu, babu wani istinadi mai kyau a ciki. To abin da nake so in yi magana a kai, iyaye, idan har 'ya'yanku sun cika, sun isa aure ko sun kai shekarun balaga, kuna sa ran za ku aurar da su, ku ya kamata ku zaɓa musu. Duk da an ce yanzu zamani ba a yin auren dole, amma ku ba da wata ƙofa ko da da hikima ne. Idan kun ce har sai ce ta kawo muku, za ta je ta kawo muku saurayin social media. Ba ban ce ba a aure ba, ana yi kuma a samu zaman lafiya, a samu kuma zuri'a ta gari. Amma ma'ana za ta je ta kawo wanda abin da yake ba shi ba ne akwai shi kwata-kwata ma babu shi, akan iska ne babu shi aka haɗu. Don haka in an rabu ba wani magana kunya, ba a san kuma kowa nashi ba. Idan har ‘yarku ta kai wannan matakin, ku da kanku ba bacci a tsaka, ba za ku kwanta kawai ku yi ta bacci ba, ku yi ta nazari wa za ku haɗa ta, waɗanda akwai alkunya tsakani, waɗanda gidan mutunci ne, ku taya ta nema, sai ku kawo mata shi, kuma ku shiga lamarin, ku shiga kuma kar ku bata da kawai, kar ku bar su kawai su kaɗai, kuna taimakon su da shawarwari, za ku ga an yi aure kuma an zauna lafiya. Haka da ake, na san Alhaji wane mutumin kirki ne, gidansa akwai tarbiyya, don haka na zaɓa wa ɗana in ba shi shawara, je ka nemi 'yar gidan Alhaji wane. Abin da aka yi ta yi, yanzu sai aka bar mu mu da ra'ayinmu. Dama an ce ai ta yaro kyau take ba ta yin ƙarko. To wannan kenan abin da yake damun mu kenan a wannan zamanin. So ko da ma kina da ra'ayin karatu, idan har Allah ya sa mutum ya fito kuma da gaske yake zai aure ki, ni a nawa ganin cewa ba laifi ba ne ki amsa masa, kuma ki jagoranci zuwa ga iyayenki, ya je ga iyayenki a tabbatar da magana haka da sauransu. In ta yiwu a yi auren, ki ƙarasa karatu a gidan shi, ba wani abu. To za mu dakata a nan insha Allahu rabbi. Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa na alkhairi.